Ka cire kudinka ka sai fili, ka sai guri, ka gina masallaci. Ai masallacinka ne, ya zama mai, ya zama mai. Kana cewa masallaci ya zama mai, ya zama na Allah. Duk faɗin duniyar nan, ko inda kuke zama kuna hira ko kuke sai da lemo, mangoro, menene da menene, aka shata ko da duwatsu ne aka ce nan masallaci ne, ya fi duk duniyar nan da kuke gani daraja a wajen Allah. Ya fi duk gine-ginen da kuke yi da menene da menene, hawa 100, hawa nawa, duk wannan wajen shi Allah ya fi daraja a wajen Allah da duk wayannan gidajen da kuke. An fahimta? Me yasa wayannan gidajen da kuke ginawa, ake ginawa mai biliyan, mai miliyan, mai menene da menene, waɗanda suka san yadda rayuwar duniya da lahira take da dariya suke mu. Yanzu inda muke zaunen nan shekara 500 ko 1000, mun san waɗanda suka taba zama wajen? Duk gidan da ka gina, komin tsadan shi, duk mulkin da ko menene, bayan shekaru kaza za zo ƴaƴan gidan ma sun manta da kai, jikokin gidan ma sun manta da kai, an gama da kai, ka mutu ka tafi, an manta da kai, su ma sun zo an manta da su, kowa ya zo an manta da shi, tarihin ya rufe, ba wanda ya san wane ne ya zauna wajen. Labarin an gama wannan rayuwar ta tafi. To amma masallaci kuwa fa yana nan, kullum kana gina ma kanka gida lahira, kullum kana magana mazauni lahira, kullum kana tara, kana yi ma kanka tariya a lahira. Wanne ne yafi daraja kenan? Abin da ya gina maka waje, abin da ya saman maka mazauni a lahira a cikin aljanna, shi yafi maka fi yafi, ko kuwa a'a inda zaka zauna ciki ka gama ka tafi ka bar shi? Wanda ya gina maka can ko? Mi hal min shahidin ala zalik? Akwai wani dalili akan haka? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yanka tinkiya a gidansa, ko aka kawo ko aka yanka. Nana Aisha ba ta saba, ita ba ta san ruwa ba. Tana zane wannan ya zo ya roka a yanka a bashi, a yanka a bashi, zuwa can da yamma sai manzo Allah ce, ya ce Aisha, yana tinkiyan da aka yanka? Yace ai mun rasa duk sai dan tsokan nan da kake gani. Yace duk waɗancan suna jiran wannan tsokan da za mu ci, shi muka yi hasa, shi muka rasa. Amma kai tunaninka daban da wannan tunani ko? Saboda wanda ka ba, duk wanda ka ba sadaka fa, sadaka dole ke sa ana karɓa. Duk wanda ka ba sadaka fa ya zama maka dan dako ne zuwa ina? Shi zai ma dako fa zuwa lahira. Ba ka da hanyar da za ka yi tariya a lahira sai ta hanyar shi. An fahimta? Eh? Da baka fahimci haka ba? Wanda aka bayarwa da ya zo aka ba, wance ta zo aka bata, to duk wa'annan da aka bayar suna lahira suna jiran. Wannan da za mu dafa mu ci, in an gama shi kenan a ji a zubar da shi, an gama da shi ba iyakacin shi kenan a ci a ji daɗi ya wuce. Amma wa'ancan suna nan suna jira. Shi yasa bayarwa shine yafi ko kuwa yin rowa din. Bayarwa shine yafi. Duk gidan da zaka gina, duk tsadan gidan da ka gina, wallahi shekara kaza an manta da kai ma ba a san da kai ba. Ba a san da kai ba, ko jikokin gidan ma sai dai su ji labari. Har su ma labarin ya zo ya shafe ta a wajensu, wayansu kuma daban za su zo su ma su ci gaba da rayuwarsu. An manta da kai. To waye ke son shi ya ji yana lahira an manta da shi? In an manta da kai duniya, to in ba a manta da kai ba lahira, ai ka ci riba ko? Don an manta da kai lahira kuma fa ba ka da abin da kake da shi. A'a. Gidaje ne guda biyu, kana da gidaje guda biyu, shekara ya ɗaya ka manta da ɗaya. Kana da gida Kano, kana da gida Abuja. Gidan Kano gashi dangi da iyali da komai da komai. Sai aka ce ai a rayuwa Abuja ta fi, sai ka manta da gidan Kano, ka je ka raya Abuja, duk har ƙarfin ka ka raya Abuja, ga manta gidan Kano ma ya rube, ya riddige, ya faɗi, ya menene. Duk sa'an da tafiya ta tashi ita kama zuwa Kano, zaka ji daɗi? Sai in tafiya ta kama zuwa Abuja. Saboda me? Saboda inda ka raya kenan. Shi yasa kowa baya son a ce za shi lahira, dan bai raya lahiran ba. Amma duk wanda ya raya lahiran, shi da an ce lokaci ya kai sai ce lalai maraba. Dan yana da yaqini an ce mishi alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw hufratun minan nar. Kabari da ake sa mutane ɗin nan ɗayan abu biyu ne, ko bai dausayi ne cikin dausayin aljanna, ko kuwa rami ne na wuta.
To su wane? Sai ka yi ƙoƙari ka zama cikin waɗanda kabari zai zama musu dausayi, ba ramin wuta ba. To da me za a yi wannan tanadin? Ya za a samu wannan? Shine abin da ranka baya so. Manzo Allah ce an kewaye aljanna ne da abubuwan da rai baya so, aka kewaye wuta da abubuwan da rai ke so. Shi yasa da'iman abin da za ka yi baka da rabo ciki, sai shi ɗai karfafi gwiwanka. Abin da za ka samu rabo ciki, shaidan shi zai hasara, sai ta sa ma kiwa yana bata maka shi. An fahimta? Shi yasa in ka gina lahiranka ba ruwanka, duk sa'an da mutuwa ta zo kai ci gaba ta kai ka. Ba haka ba ne ba? To ya za a yi a gina lahiran? To shine dan adam kuma ya samu matsala a wajen. Yana son mallaka, ba ya so ya rabu da shi kaza, yana da kaza, yana son kaza, ga shedan na kaza, ga duniya na kawatawa, ga zamani, ga menene da menene duka. Ya zamo ana tanazu'i ga shi. Titi na ja, yayi na ja, zamani na ja, unguwa ana ja, menene da menene, komai kowa da abin da yake so. Kuma kowa in ba abin da yake so yake yin nan kai ba, baya son ka ba, ba zai yarda da kai ba. Sai ka bi shi cikin abin da yake so, ku je ku halaka tare. Allah ya kiyaye.